Yanzu muna addu'a ga gwamnatoci da ake ƙoƙarin rantsar da su ranar yaushe? Ranar Litinin. Allahu akbar. Wato shekara kwana in jiwa in ji Bahaushe. Wannan kaɗai ya ishe mu darasi, ya ishe mu ɗauki darasi game da rayuwar duniya. Wallahi, wallahi, ka ko ka ki Allah, dole in ka kalli mutanen da suka gama mulki sai ka tausaya musu, wallahi. To mu fatan mu da addu'an mu, waɗanda suka gama mulki, to Allah ya sa waɗanda za su zo bayan su ya zama na abin da za su zo da shi ya fi alkhairan da wayancan suka zo da shi. Amma darasi ne ga 'yan siyasa, darasi ne ga shugabannin mu. Shekara 8 Muhammadu Buhari yana kan mulki, yau ga shi wai shekara 8 ya zo ƙarshe, ya ƙare kaman a mafarki. Wannan bai ishe mu darasi ba? Ba Larabawa suna cewa kullu atin qarib, duk abin da aka samu shi rana sai ya zo. Kuma wanda yake nuna maka cewa kowane irin mulki a duniya yana da ƙarshe, mulkin Allah da bai da ƙarshe. Ya rage naka, in ka yi mai kyau ka ga mai kyau, in ba ka yi mai kyau ba duniya ta shaida kuma ta gani kuma ta rubuta a tarihi. Yasa kowane irin mutum in ba din giyan mulki ba, da in ka zo, ba wanda nake ganin ya kamata su ji tsoron Allah kamar masu mulkin tenuwa. Don in ka zo za ka wuce. Yanzu duk ofisoshi yanzu za a ji abin duk a cire hoton shugaba Muhammadu Buhari. Duk bankuna za a ji a cire duk hotonsa. Kana zuwa za ka ga hoton wani ne, ina wancan ɗin ya wuce. Wannan ita ce kullu man alaiha fan. Wallahi ya isa sauran su ji tsoron Allah. Waɗanda za su zo nan gaba su gane yadda waɗannan suka wuce, su ma ka za su wuce. Wasu ne kuma za su zo mai su gaje su. To ya rage gare ka ka bar abin da za ka bar mai wanzuwa na alheri da za a faɗa a kanka. Yanzu duk wani mai mulki sai ya sauka zai gane duk kurakuran da ya yi, amma a sadda yake kan mulki ba lalle ba ne ya iya gani. Sannan zai gane su waye masoyansa. Saboda haka nasiha da muke ma wayanda suke tahowa, tun daga kan shugaban ƙasa da yake kai mai wanda za a rantsar, har zuwa mataimaki, har zuwa gwamnoni, har zuwa ministoci, to ba ku zo don ku dawwama ba. Wa'inda suka zo sun wuce, kuma hisabinsu yana nan a wajen Allah. Yanzu shekara 8 ɗin nan, duk abin da ya wakana a ƙarƙashin mulkinsu na wani matsala da sauransu, iya wannan za a yi musu hisabi a kai. Shi ma wannan zai zo ya dora, to wannan ne shi ma za a masa hisabi a kai. Wanda ya ishe su gane Allah, duk wanda ya zo ko ya gane cewa ba wajen zama ba ne, ya zo ne abin da zai yi ya amfane shi, amfani al'umma, ya kuma ƙara gaba, ya kuma bar ma wasu waje. Ƙarƙaranta shekara 8 kuma ta wuce, kuma za ka tafi ba don kana so ba. Yasa Allah ya yi gasa ya ce qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Yace me? Bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi yake ba da mulki kuma shi ke kwacewa, ya ba ma wasu kuma ya ƙwace. Muna fata kurakuran da suka yi Allah ya yafe musu. Waɗanda za su zo nan gaba, Allah ya sa su ɗau darasi ga na magabatansu, ya sa su kuma su yi abin da ya dace. Kuma mu ci gaba da fata alkhairi kamar yadda aka saba. Kuma na ji daɗi kamar yadda kowa ke fata alkhairi, cewa to in Allah ya yarda alkhairin za a gani, dan duk wanda ya zato mai kyau a wajen Allah zai ga kyakkyawan zato. Allah muke fata ya riko da hannayensu, ya taimake su, ya ba su daman sauke wannan nauyi da aka dora musu, ya sa ƙasar ta zauna lafiya. Allah ka amintar da mu, ƙasa Najeriya ta dawo cikin hayyacinta da zaman lafiya da arziki da wadata. Duk wani tashin hankali, ya Allah, ya Allah, Allah ka yaye mana ita. Allah ka sa ƙarshen wahala kenan. Allah ka sa ƙarshen wahala kenan. Allah ka riko da hannayensu, ka taimake su, ka amintar da su. Allah kar ka ba su da iyawansu. Allah kar ka ba su da iyawansu. Allah ka taimake su. Allah kar ka sa su ba mu kunya. Allah kar ka sa musulunci ya ji kunya a wannan tafiya. Wannan shine saƙon. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.